Sani din wannan wasa tsakanin Yahayan Tarasa da shi da ɗan gidan Alhaji, wanda Yahayan Tarasa ne gashi nan ya bayyana inda ya sa hannu. Yahayan Tarasa tuni ya sa hannu, za a fafata da bada ₦50,000. Wanda ɗan gidan Alhaji shi ma gashi nan ya taho a su kwane, wato shi ma gashi nan ya cire inda za a fafata wannan wasa.
Ku tashi, 50,000 gobe kai da ya hayyar Tarasa ta ya sa.
Wato ya sa hannu a wannan wasa.
A Allah ya kai mu gobe, Allah shi kai mu, sai mun kai ka Tarasa tukunna, ba hawa ƙwarya, sai mun kai ka.
Wato kowanne yana cewa wai ko yanzu, ba ma sai an ayyana lokaci ba.
Yau ka hau ƙwarya ne, ka hau ƙwarya. Allah ya kai mu gobe.
Sarƙa kenan da za su fafata nan ba da shi da 'Yar Mage, dogon sarƙa daga ɓangaren Guramada, wanda wannan wata kware-kwariyar dama ce wanda idan dogon sarƙa ya tifshe ɗan mage ya samu daman haurawa. Wato 'Yar Mage ya sa shingas na bakinsa. 'Yar Mage daga ɓangaren
Dan mage baka daɗin goyo ba kuɗe.
Wato 'Yar Mage bakude, wato 'Yar Mage gashi na ya ɗaga hannu dai.
Sai dai ɗan iska ne. Gobe kuna iya neman shi ba rasa. Wallahi. To, dogon sarƙa.
'Yar Mage.
Daga hannunka dogon sarƙa.
Dogon sarƙa.
Shi ma na da mutane.
To ta alƙali ɗan tsakiya Sale. 'Yar Mage hannun dama mai kallo, gajeren wando ruwan toka daga ɓangaren kudu, wato dogon sarƙa, 'Yar Mage. Kowanne ya sa kariya gaba, wanda Bagon Zayyanu ya samu rashin nasara hannun 'Yar Mage, wanda 'Yar Mage salon da masa shi da farmaki mai kyau. 'Yar Mage.
Ya hana garkocin da ya kwaɓe.
Dogon sarƙa.
Wallahi ga autan Mamman ya hana.
Daga ɓangaren Guramada, wanda kowanne salon da masa farmaki ne. 'Yar Mage, dogon sarƙa, har yanzu ba farmaki dan ba da'ira ta 18. Farmaki mai kyau, dogon sarƙa, inda ya tsakuri 'Yar Mage. 'Yar Mage ya auna da zuwansa kuma ya kauce. 'Yar Mage, 'Yar Mage ya sace shi, shi ma kuma ya samu. 'Yar Mage, dogon sarƙa.
Wallahi dogon sarƙa ba yaro bane. Ramadan ma ya ruga a guje.
'Yar Mage, 'Yar Mage.
Gaishe ka dan gurmana. La ilaha illallah.
Dogon sarƙa, 'Yar Mage, 'Yar Mage, dogon sarƙa.
Dogon sarƙa. A dawo lafiya.
'Yar Mage, dogon sarƙa, 'Yar Mage, wato yana gaba gura maɗe da ƙafa wanda ya hannu.
Sha ruwa dawo. Shage dogon sarƙa. Zazzara ma ido ke.
Wato ya masa farmaki mai kyau.
Duk sun shiga riga.
Tsakiya da fafata tsakanin 'Yar Mage, wanda 'Yar Mage sai ya tsuke hannunsa akan dogon sarƙa, dan dabba ne mai haɗarin gaske. 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, wato dogon sarƙa ya sa 'Yar Mage da gudu. 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, dogon sarƙa, 'Yar Mage, dogon sarƙa da ciya mai kyau. Wato an yi wani cikumurɗa. 'Yar Mage, 'Yar Mage, dogon sarƙa. Wato dai wannan dabban da fa. 'Yar Mage, 'Yar Mage, dogon sarƙa. 'Yar Mage, dogon sarƙa, 'Yar Mage, wato 'Yar Mage na tsakuri daga nesa. 'Yar Mage, 'Yar Mage.
Musa sha ruwa.
Dogon sarƙa. Alƙali suka ya ce a je a sha ruwa a dawo. Ɗan gidan Alhaji, ɗan gidan Alhaji, ɗan gidan Alhaji, ɗan gidan Alhaji, kari a sauke a waza.
Shagon Dogon Auta yana buɗe ido.
Wallahi na ga gida hajja gyaran wando. Wallahi ba zan iya ba.
Wato ya yi wuli da wayata salula.
Shagon Dogon Auta, Shagon Dogon Auta, Shagon Dogon.
Shagon Dogon Auta wato ya farmake shi a da'ira ta 18. Can Kudawa za su fafata dambe da shi da ɗan Guramada, wanda Autan Kudawa kenan yake naɗe hannu. Autan Kudawa.
Gashi nan shi bayan da hannu domin fara fafata wannan dambe na mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso na naira miliyan 2 a jihar Kano a wannan
Karfe 6 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, fafata a dambe na kuɗi naira miliyan 2 wanda aka yi masa lakabi da Kwankwasiya 2024. Shagon Gundumi ya bari Autan Kudawa ya sace shi. Wato dole Sabon Gundumi sai ya mai da hankali.
An gaya wa Sabon Gundumi.
Autan Kudawa, Sabon Gundumi.
In ka shiga ba za ka fita ba.
Sabon Gundumi.
Ilaha illallah. Gurmada.
Shi ne can bayan mai kallo bai za ruwan lemo, ruwan ganye ya nema a waza.
Ka je ka koma noma. Tunda namun noma.
Sabon Gundumi.
La ilaha illallah. Tafi ɗiban gero.
Sabon Gundumi.
Illallah. Ga na ga
Farmaki mai kyau. Sabon Gundumi yana bari Autan Kudawa a kan kari. Sabon Gundumi wadda wannan rataya.
Ya shiga hula uban nan kai la ilaha.
Sabon Gundumi.
Subhanallahi.
Autan Kudawa
Quwwata illa billahi al-azim.
yana buga dambe bisa ƙwarewa.
Ya fi gane makatan nan. Wallahi ya gane makatan nan.
Auta. Autan Kudawa, Sabon Gundumi.
La ilaha illallah.
Autan Kudawa, Sabon Gundumi.
Ta shi ko ya ci.
Autan Kudawa. Minti 1 da sakan 24 na dambe.
Autan Kudawa, hanya kawai nake nema. Hanya
Tsoraki mai kyau ya zame inda Autan Kudawa ya ga zuwansa.
To akwai matsala. Minti 3 hutu, minti 1.
Autan Kudawa.
Subhanallah.
Sabon Gundumi.
Sabon Gundumi.
Ba Sabon Gundumi.
Na da Allah, Autan Kudawa. Wai Allah. Na da Allah, Autan Kudawa. Lissafi.
Wato har yanzu dabba ta ki ba da alƙibla. Sabon Gundumi, wato dabba Autan Kudawa, Autan Kudawa, Autan Kudawa ya kai Autan Kudawa da'ira ta 18. Wato Autan Kudawa gogewa kawai ya gwada masa.
Musa, Musa.
Alƙali da tsakiya ya ce hannu ake sama a ido, wanda alƙali da tsakiya ce a je a sha ruwa a dawo. Mai horarwa kenan, Coach Dan Wudil, Coach Yero Dan Wudil, na ga yana mai ishara da jiki.
Wallahi dole dole ya kiba ai.
Alƙali ɗan tsakiya ya da su akan wannan lokaci da za su cika ragowar minti 3.
Wallahi abba ita ta yi.
Tuna alƙali ɗan tsakiya.
Bari mango. Kai kuma tare dan uba suka zo bai su da hannu. Wallahi. Eh. A to.
Rataya mai kyau ita Autan Kudawa yake yi, wanda idan ya riƙe ya yi wa Sabon Gundumi. Sabon Gundumi ya ki sabon Gundumi ya ki ba shi dama. Wato Shagon Gundumi ya farmake Autan Kudawa da'ira ta 18. Ba shi dama. Wato Shagon Gundumi ya farmake Autan Kudawa da'ira ta 18, wanda tuni Guramada, wato Autan Kudawa yana ta'ajibi da mamakin kasancewar farmaki guda a cikin minti 3, saura minti 1 farmake shi. Da akwai ayyuka da yawa akan wannan wasa wanda kowa baya jira ɗan wasan da baya nan.
Bai zo ba, aka kira shi bai zo ba, to za mu buga ba. Don Alhaji Ibrahim ya ce a yi a ƙari. Mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana saurare kuma yana ji. Ya ce ya ga abu ya ɗan tsaya, To za mu yi sauri mu buge wannan abun. Sannan ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, za mu haɗa kwamba ta kuɗi wanda za mu nemi kamar mutum tamba kamar shida mu sa. Da haka gobe idan Allah ya kai mu, kafin mu bada wannan kisan, kowa a gaya masa, 'yan midiya kowa ya gani. Autan ɗan Bunza ka shirya, Shagon a Gantsare ka shirya gobe, Garkuwar Dutse ka shirya, Na Kajiji ka shirya gobe, Ɗan Bici ka shirya gobe, Dogon Sarka ka shirya gobe, Shaban ka shirya gobe, Bagon 'Yan Sanda ka shirya gobe. Duk wanda bai zo ba za mu buga koma mu wuce. Da haka Yar Mage, Dogon ZY baya nan ko?
Yar Mage da Autan ZY.
Autan ZY Ba wa Yar Mage kisa.
Yar Mage ya tsallake.
To, amma tsaya ɗan mage, ai ba za ka ci ba.
Gundumi kenan.
Shi da kayan aiki.
Ya ce ba za ka sauka daga ƙasa ba sai an fafata wannan wasa wanda Yahayan Tarasa wanda aka ɗauko kiɗansa. An ɗauko kiɗan. Wato a jiya ya fafata dambe da shi da Ramadan Garba. Wato kiɗa kenan na Bahagon Gambo da aka ɗauko kiɗan kunnarun kola. Kiɗan kunnarun kola. Kunnarun kola. Bahagon Gambo.
Sama sama.
Dan ainihin sunan wannan yan dambe wato Aliyu Yahaya dan birnin Kebbi wanda ake wa lakabi da Bahagon Yahaya Tarasa. Yana wuta magana sai Sabi'u Umar Bahagon Gambo, dan shekara 22 na dambe, dan jihar Kano, karamar hukumar Nasarawa, unguwar Gama A. Wannan dai dambe ne wanda dole Bahagon Gambo sai ya mai da hankalinsa matuƙa gaya akan wannan. Tuna alƙali ɗan tsakiya ya busa wannan babu ta dan tsakanin Bahagon Gambo wanda shi ma mai zafi ne.
Bahagon Yahaya. Wallahi.
Bahagon Yahayan Tarasa.
Na rantsa da Allah Bahagon Gambo.
Wato Bahagon Gambo dole sai ya mai da hankali a kansa saboda Bahagon Gambo, wato Bahagon Gambo dole sai ya mai da hankalin saboda yaƙi ya ci babba daga ɓangaren kudawan dambe, inda wannan yaro sai da ya buge Adamu Bahagon Dage a da'ira ta 18. Kowanne salon dabbansa shine farmaki. Bahagon Gambo, Bahagon Gambo jabbe za hannun dama mai kallo, inda bagura ma din Bahagon Yahayan Tarasa shi ma hannun hagu mai kallo. Bahagon Yahayan Tarasa, Bahagon Yahaya, Bahagon Yahaya, Bahagon Yahayan Tarasa ta a can mai wato niyya mai kyau. Bahagon Yahaya, Bahagon Gambo, Bahagon Gambo, Bahagon Gambo, gajeren kari da ɗafa. Bahagon Gambo, Bahagon Gambo, Bahagon Gambo ya da ke sha da'ira ta 14 wanda sai da Bahagon Gambo ya da ke sha da'ira ta 14 wanda sai da ya kware kwariyar suma, wanda Bahagon Gambo ya shige gabansa, wanda ya ɗora shi bisa mota, wanda ya mace da abin da yake aka yi masa ta tabbata. Bahagon Gambo ya rama wa Adamu Bahagon Dage farmakin da wannan yaro ya masa a damben kasuwa. Shagon Yar Mage kenan wanda za su fafata damba da shi da Shagon Jirgi. Wato an ɗauko taken Yar Mage. Shi ma dai bahago ne wanda yana da zafi.
Shagon Jirgi, wato Shagon Jirgi kenan, wanda 'yan kallo da yawa suna da sa ƙwarin gwiwa akan wannan yaro. Abubakar Shagon Jirgi daga ɓangaren Gurama da ɗan shekara 19 na haihuwa da ɗan jihar Kano, ƙaramar hukumar Dala, ɗan unguwar Rijiyar Lemo. Wato ga mamaki shi ne wannan yaron ya fito a Guramada, wanda ya saba dukkanin al'ada. Sai Abubakar Usman Bahagon Ɗan Mage daga ɓangaren kudu mai ɗamara ja, wato ɗan Katsina, wato garin Lamba, yana wakiltar ƙungiyar da tuni dai alƙali da tsakiya ya busa wannan fafa ta damba tsakanin Bahagon Makiyar Mage, shi ne hannun dama mai kallo, Bahagon Yar Mage, Shagon Jirgi. Bahagon Yar Mage fara da farmaki mai kyau, wato Bahagon Yar Mage ɗan dabba ne mai bala'in kyau, ya kai shi da'ira ta 18, ya karya tsaron Shagon Jirgi. Wanda Shagon Jirgi, wato tuni dai hular Shagon Jirgi, wato dai wannan Bahagon Yar Mage ɗan dabba ne wanda ya zo da ƙwarewa da Shagon Jirgi. Shagon Jirgi a kan dab da da'ira ta 18, tabba ne na cin kuɗi sun zurutu naira miliyan 2. Farmaki mai kyau, Shagon Yar Mage, dabban nasa kai kace na ɗan mage ne wanda ke satar kafa, ya kai shi da'ira ta 18, inda Shagon Jirgi, wato tun da Shagon Jirgi ya fara dabba a Kano, bacce ya sami wanda ya masa kawalwalliya irin na yau ba. Shagon Jirgi, Shagon Jirgi, Bagon Yar Mage a kan kari Shagon Jirgi, wato Shagon Jirgi yana ririta Shagon Jirgi, Shagon Jirgi, Shagon Jirgi ya kasa equalizer ɗin lokaci. Wato ana ɗauki ba daɗi a wannan dambe. Shagon Jirgi, Shagon Jirgi, Shagon Jirgi, Shagon Jirgi. Shagon Jirgi, rataya mai kyau. Shagon Jirgi, wato kowanne Shagon Jirgi, Shagon Jirgi ya farmake Shagon Jirgi a da'ira ta 19, wanda alƙali na tsakiya ya ce ture ne. Wato mai horarwa ya kawo kali dan tsakiya da su fafata a dan ta na biyu turmi na wato extra time kenan, wanda ku samu a comment section mecece daidaitacce fasarar extra time a dambe, wanda suna fafata wannan dambe. Shagon Jirgi, Shagon Jirgi dogon kari wanda ya kai ta gaba. Bagon Yar Mage, yanzu Shagon Jirgi shine akan karin Shagon Yar Mage, wanda za su yi dabba ne akan e ko a'a, yes or no. Wato ko ne dai wannan rataya a da za a karya jakan Shagon Yar Mage, wanda Shagon Jirgi yana nuna gas. Shagon Jirgi, Shagon Yar Mage.
Bahagon Ɗan Mage, Shagon Jirgi, yaro kuma fili kuma.
Bagon Yar Mage.
Yaro kuma fili, haka take gudu yake wani gudu yake zai faɗi wallahi. Bahagon Ɗan Mage ya
Bagon Ɗan Mage.
Saƙon 40.
Shagon Jirgi, Shagon Jirgi, Shagon Jirgi na masa amfani da fifikon ya yi dabba a jami'a wanda ya sallago Aiki mai kyau, Shagon Yar Mage, wato Shagon Yar Mage a wannan rataya yake mai illa. Shagon Yar Mage, Shagon Yar Mage, wato dai wannan dambare. Bagon Yar Mage, Shagon Jirgi, Shagon Jirgi, Shagon Jirgi, alƙali da tsakiya tsaye da su, kowanne zai je ɗauke su ono. Amma zan ce maka kowanne fa ya fafata dambe.
Yan kallo za su kewaya tare a ƙara musu jini a jika. Waɗannan yaran su ne manyan gobe. Ku je ku ɗauka, su ne manyan.
Wato yes or no, fidda gwani kenan, wanda Shagon Jirgi ya ɗauka, shi ma Shagon Yan Mage ya ɗauka, ya tafi wajen mai horarwa Yelo, wanda Yelo shi ne ke buɗewa da kuma mai horarwa na ɓangaren, wato kowanne ga suna, wanda Shagon Jirgi, wato Bagon Yar Mage, ya samu nasara a wannan wasa.